الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Safar, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 10, 2020 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane sati, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu na 170 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 234, faɗin Allah ta'ala: wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ya ce: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ayar muna cikin karatunta a satin da ya gabata, har yanzu muna cikin gaban farko na wannan aya, faɗin Allah ta'ala: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Faɗin Allah ta'ala kuma waɗanda ake karɓar ransu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma su bar matan aure, yatarabbasna bi anfusihinna, su matan auren su zauna bayan rasuwar mazajensu, bi anfusihinna, ga kawunansu, su haƙurtar da kawunansu, su zauna zaman idda na tsawon arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Wanda wannan jira da za su yi, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, zama ne na idda. Iddar wadda mijinta ya mutu, iddar ta shine wata 4 da kwana 10. Sannan tare da wannan iddar za ta yi abin da ake kira al-ihdad, za ta yi abin da ake cewa takaba. To takaba ta shari'a, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata tare da dalilai da hujjoji, shine mace ba za ta bijiro da kanta ga masu aure ba, ba za ta bijiro da kanta ba ta ce gata ina mai neman aure, gata a shirye take, kamar yadda bazawara take bijiro da kanta ga mazaje, wato masu buƙatar aure. Ita mai takaba haramun ne ta yi wannan a yayin da take cikin zaman takaba. Sannan kuma haramun ne ta yi ado da kwalliya, ado da zai ja hankalin mazaje zuwa gare ta, domin wani idan ya ganta cikin ado da kwalliya ya kuma san cewa mijinta ya mutu, tana cikin halin zawarci, to zai iya neman aurenta irin wannan hali, wanda kuma yin hakan haramun ne. Daka haramun ne ta caɓa ado, ta yi kwalliya, duk abin da ake kiransa da suna ado da kwalliya, to haramun ne ta yi wannan. Wani kitso mai kyau, wani sa sarƙa, zobe, lalle, sutura mai kyau ta alfarma, duka wannan ba za ta sanya ba a yayin da take yin takaba, sai dai ta sa kayanta irin na al'ada wanda ba na yabo ba kuma ba na fallasa ba. Sannan kuma abu na uku, ba za ta fita daga gidan mijinta ba.
Za ta zauna a gidan mijinta ta yi idda, ba za ta fita ba sai da larura ko wani uzuri, wanda duka wannan mun kawo dalilai akan wannan a darasin da ya gabata. To wannan kamar rangwame ne shari'a ta zo da shi game da halin da mata suke ciki a lokacin jahiliya. Satin da ya gabata mun yi bayani cewa a lokacin jahiliya mace tana yin idda ne tsawon shekara guda, kuma ana sa ta cikin ɗaki matsatse, sannan kuma ya zamo ba wanka, ba za ta yi wanka ba, za ta yi al'ada ta yi komai amma ba za ta yi wanka ba, ba za ta cire akahe ba, ba za ta yi duk wani abu na tsarki ba, sai ta yi shekara, wato sai ta yi shekara kurum, sai ta yi shekara guda cikakkiya a cikin ɗaki a kulle. Abinci kawai ake bata don kar ta mutu. To da musulunci ya zo, to sai ya hana wannan zalunci da ake wa mata. To sai aka takaita iddar wata 4 da kwana 10, kuma za ta yi takaba. Takabar kuma shine rashin ado, ba rashin tsafta ba. Musulunci ya koyar da tsafta. Mai takaba za ta iya yin wanka ko so nawa take so a wuni, ya wanka so uku a wuni ba laifi ba ne. Ta wanke kayanta, ta sa kayanta masu kyau, ba kaya masu dauɗa ba. Abinda aka hana shine ta yi ado, ta sa kaya irin na ado. To kaga wannan rangwame ne aka samu, sauƙi ne aka samu irin na addinin musulunci, aka cire su daga zaluncin da suke ciki na waccan idda da ake yi a lokacin jahiliya, aka dawo da su cikin sauƙi da samaha irin ta addinin musulunci. To a yau zaka ga akwai irin wannan takaba ta jahiliya da ake ɗora mata, wadda mun shiga bayani akan ta a satin da ya gabata lokaci yayi. Takaba irin ta jahiliya, zaka ga a yau idan mace mijinta ya mutu, to za a zo a ce za a, wato wannan takabar da za ta yi, sai a ce sai an sa ta takabar, kuma sai bayan kwana 3 da rasuwar mijin sannan za a zo a sanya ta takaba. Kuma malamai ne za su zo, in kaje musamman ƙauye, za a zo a zauna, a kawo wani ruwan da za ta yi wanka, a kawo menene, a yi addu'o'i, sai a ce malamai sun sa wance takaba. Akwai kuɗaɗen da ake ba su in sun yi irin wannan. To idan kuma ta yi wata 4 da kwana 10 ta ƙare, kuma za a gaya wa malamai su dawo su hudda ta, suturan da za ta sa da ruwan da za ta yi wanka sai an kawo musu, sun yi musu addu'a, sun tofa wa ruwan. Suturan da za ta sa ma sai a yi mata addu'a an tofa. Sannan kuma akwai kuɗi da ake haɗawa a ba su a wannan halin. To wannan ba takaba ba ce irin ta addinin musulunci. Takaba ta shari'a, da zaran mace mijinta ya mutu tana samun labari, to ta shiga takaba, ba magana cewa sai an sa ta. Kuma wata 4 da kwana 10 suna karewa kuma ta fita takaba, ba magana cewa sai an fidda ta. Kuma ba wani abu da ake kira wankan takaba a shari'a, ba wankan takaba a cikin wanke-wanke da muke da su na ibada, babu wankan takaba, babu wankan shiga takaba, babu wankan fita takaba. Duk wannan al'adu ne, bid'o'i ne wanda aka shigo da su. Sannan kuma zaka ga idan aka yi wannan, aka zo aka sa ta, aka fidda ta, to maimakon a nemo wani malami na addini ya zo ya zaunar da ita, ya karantar da ita dokokin takaba na musulunci, ga abin da shari'a take nufi da takaba, a samo malami, malaman da suka zo suka sata, maimakon a samu wani malami wanda ya san addini ya zo ya karantar da ita dokokin takaba, sai a barta da wata tsohuwa. Sai an je an nemo wata tsohuwa da ta sha bid'a ta koshi ta cika cikinta, ita za a zo ta zayyana mata dokoki da sharuɗa na takaba, kuma dokokin da suke cike da cuta da cutarwa a tattare da ita mai takaba ɗin. A ce ba wanka daga ranar Juma'a sai ranar Juma'a zaki wanka, sannan kuma ba za ki wanke suturan ki ba sai ranar Juma'a, zaka zaki zauna da dauɗa sai sati. Haka kayan sa wanki, haka da dauɗa zaki zauna da su sai sati ya zagayo, ba wanka ba wanki daga Juma'a sai Juma'a. Sannan kuma ba a waiwaye, in kina tafiya ba kya waiwaye, zaka ko kya ji an kira ki ba za ki waiwaya ba, sai dai ki juyo duka gaba ɗaya da jikinki. Amma mai takaba ba ta waiwaye, ita ma wannan sai a kafa mata doka, ba hali ta waiwaya. Sannan kuma ba za ki kwanta bacci ke kaɗai ba, ko da daddare ko da rana in za ki bacci dole sai tare da wani. Sannan ba za ki fita da daddare ba, haka in kin ji bawali ko kin ji uzuri da daddare, to sai dai a kawo miki abin da za ki wannan uzurin a cikin ɗaki, amma ba za ki fita waje da daddare ba. Haka tsakiyar rana ba za ki fita ba a tsakiyar rana. Haka kuma idan ana magana ba ɗaga sauti, ke ko da ya kama za ki magana dole, to sai dai ki magana murya ƙasa ƙasa, haka ba za ki ɗaga sautin ki ba, sai dai kawai a baki carbi kawai daga wato a bata wasu addu'o'i na bid'a a ce ta riƙa karantawa, tana jan carbi tana karantawa. Sannan kuma a ce sai ki riga kowa yin sallah, da zaran lokaci yayi ki riga kowa yin sallah. Da haka wata ma za ta sallah tun kafin lokacin sallah bai ba, za ta tashi ta yi sallah saboda an ce so ake ta riga kowa sallah. Sannan kuma A ce ta samo wata wuka mai kaifi ta riƙa sawa a ƙarƙashin majinginanta, ta riƙa kwantawa a kan wannan wuka ɗin, shi ma wata kariya ce. Sannan kuma a ce za ta riƙa sa baƙaƙen kaya, ko alal aƙalla baƙin mayafi ta rufa a daidai kanta, wani baƙi duk inda ka ganta ka san wannan mai takaba ce. Za ta sa wani baƙin kyalle haka a kanta, musamman in a ƙauye ne. Duk a sa mata wa'innan dokokin da sauran dokoki. In za ki kwanta ba za ki miƙe kafafuwanki ba, sai dai ki lankwashe kafa ɗaya ki miƙe kafa ɗaya, amma ba za ki miƙe kafafuwanki duka in kin yi bacci. Wasu dokoki a sa ta cikin takura, sannan kuma a tsorata ta a ce akwai wata kariya ta takaba, idan kika saba wa'innan dokokin to kariyan takaba za ta cije ki, to idan wannan kariya ta takaba ta cije ki za ki haukace. To shikenan sai ta shiga cikin takura, kafin ta kare takaban ga dauda ga datti, ta rame ta ga arkane, ta shiga bala'i. To wannan kaga zalunci ne, zalunci ne da ake zaluntar mata, ake sa su irin wannan takaba irin ta jahiliya, irin ta jahiliya wadda ba ita shari'a ta karantar ba. Daga komai na shari'a yana da sauƙi. Takaba a shari'a shine abin da muka yi bayani, ba za ta bijiro da kanta ga ma'aurata ba, ba za ta yi ado ba, amma za ta yi tsaftata da kulliya inda take so, kuma za ta zauna gidan mijinta, ba za ta fita ba sai da larura. In larura ta kama za ta iya fita ko a wani lokaci ne, ko a daddare ko da rana, ko wani lokaci in larura ta kama za ta iya fita. Wannan shine wato dokokin takaba kamar yadda shari'a ta yi bayani. Al-imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa wannan ayar da Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, Ibn Kasir yake cewa hadha amrun min Allah lin nisa, wannan umarni ne daga Allah da yayi wa mata allati yatawaffa anhunna azwajuhun, wanda mazajen su suke mutuwa su bar su. Umarni ne Allah yake ba su wanda za su zauna zaman idda arba'ata ashhurin wa ashra layalin, su zauna zaman idda na wata 4 da kwana 10. Yace wa hazal hukmu, wannan hukuncin inji Ibn Kasir ya ce yushmilu zawjatil madkhul bihin wa ghayr al madkhul bihin, ya ce ya ƙunshi matan da aka shiga da su, ma'ana aka yi bukin su, aka kwanta aure da su, da matan da aka daura auren su ba a kwanta aure da su ba, wannan hukuncin duka ya shafe su. Yace bil ijma, wannan bisa ga ijma'in malamai. Haka mace ko yau aka aure ta an daura aure mijin ya mutu, to wannan hukuncin ya shafe ta, wannan iddar za ta yi ta kamar yadda muka yi bayani. Yace kuma wa mustanadu hadha al-ijma fi ghairi al-madkhul biha, madogarar wannan ijma'i game da wadda ba a saduwar aure da ita ba, aka ce ita ma sai ta yi idda, suka yi ijma'i a kai, madogaransu akan wannan yake cewa umumul ayatul karima, wato umumin wannan ayar. Ayar ta ce walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan, kalmar azwaj da zarar an daura aure da mace ta zama mata, ta zama matar aure, ta zama matarka. Kalmar azwajan ya kunshe ta. Yace Ibn Kasir yake cewa wannan ayar ita ce madogara. Wa hadha alhadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad, ya ce da wannan hadisin da Imam Ahmad ya rawaito wa Ahlus sunan da kuma wato malaman sunna Ahlus sunan. Yace idan aka ce Ahlus sunan ana nufin sauran wato malaman nan guda shida na hadisi banda Bukhari da Muslim, sauran guda huɗu su ne Ahlus sunan, da shine Abu Dawud, Tirmizi, Ibn Majah da Imam Nasa'i, duka sun ruwaito wannan hadisin. Wa sahahahu Tirmizi, Tirmizi kuma ya sahaha hadisin. Hadisin kuma ya ce annabi Mas'ud radiyallahu an, Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin nan mai daraja, Allah ya kara masa yarda. Su'ila ar-rajulin tazawwaja imra'atan, an zo an yi masa tambaya game da wani mutum ya auri wata mata, famata anha wa lam yadkhul biha wa lam yafrid laha, sai ya mutu, mutumin ya aure ta, an ɗaura aure, sai Allah ya mashi rasuwa, bai kwanta aure da ita ba, sannan kuma bai biya sadaki ba, ba a yanka sadaki ya biya ba, amma dai an ɗaura masa aure. Aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud game da wannan, faqala sai yake cewa aqulu fiha bi ra'ayi, ya ce zan ba da fatawa akan wannan da ra'ayina, ma'ana da ijtihadina. Yace fa in yaku sawaban fa min Allah, idan ya zama daidai ijtihadina ya dace da daidai, wannan daga Allah ne. Yace wa in yaku khata'an fa minni wa min ash-shaytan, idan kuma kuskure ne to wannan daga gare ni ne da kuma shaytan. Yace wallahu ta'ala wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzansa sun kuɓuta daga wannan. Sai ya ce ga hukunci, lahas sadaqu kamilan, za a biya ta sadakin ta cikakke. Wa fi lafazin, a wani lafazi ya ce laha sadaqu misliha, za a yanka mata sadakin mata irinta, a dubi mata irinta wanda suke da matsayi irin nata, Nawa ne gwargwadon sadakin su? To za a biya ta wannan sadakin, za a biya ta wannan sadaki. Yace la wakasa wala shatat, ba za a rage ba daga wannan kuma ba za a ƙara ba, ba za a wuce iyaka ba. Yace wa alaihal idda, kuma za ta yi idda tare da wannan takaba ɗin da muka ambata, wala hal miras, kuma za ta ci gadon mijin. Bayan ya gama wannan bayanin, faqama Maqil bin Yasar, a wata ruwaya bin Sinan al-Ashja'i, wani ana kiransa Maqil bin Sinan ko bin Yasar, duka ruwayoyi sun zo da wannan. Sai ya miƙe, faqala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bihi fi Barwa'a binti Washiqin. Yace na ji manzon Allah yayi hukunci da irin wannan hukuncin da kai akan wata mata da ake kiranta Barwa'a binti Washiq. Da Ibn Mas'ud ya ji wannan, fa fariha Abdullahi bidhalika farhan shadidan. Sai Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud yayi farin ciki da wannan labari da ya ji, farin ciki mai yawa, saboda yayi ijtihadi kuma ijtihadin sa ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shine abin da malamai suka tafi akai, shine magana mafi inganci. In banda Malikiya, ita mazhaban mu ta Malikiya, su sun tafi akan cewa lalle za ta yi takaba kuma za ta ci gado, amma ba za a bata sadaki ba. Suka ce ba za a bata sadaki ba saboda bai kwanta aure da ita ba. Sannan kuma wani ra'ayi ne, wani kauli ne na Imamu Shafi'i, shi ma yana cewa ba za a bata sadaki ba. Suna cewa wato tun da bai kwanta aure da ita ba, to bata cancanci a bata sadaki ba. Amma dai magana mafi inganci, za a bata sadaki, sannan za ta yi idda, kuma za a bata gado. Madogarar kuma shine wannan hadisin, umumin wannan ayar da kuma wannan hadisi wanda yake hadisi na ingantacce wanda muka karanta. Ba wadda za ta fita daga wannan hukuncin na yin idda da wa'innan watanni 4 da kwana 10 da muka ambata, sai wadda mijinta ya mutu ya barta da ciki. Wadda mijinta ya mutu ya barta da ciki, ita za ta fita daga cikin wannan hukuncin, domin ita iddarta, in har mijin ya mutu ya barta da ciki, iddarta shine ta haifi abin da yake cikin cikinta, saboda faɗin Allah ta'ala: wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Mata ma'abuta cikuna wanda aka mutu aka bar su da ciki, to ajalin iddar su shine su haife abin da yake cikin cikin su. To wannan ayar ita ce hujja, kuma Suratul Talaq ta sauka ne a bayan Suratul Baqara. Da haka tunda Suratul Baqara ita ta fara sauka, ta zo da iddar wata 4 da kwana 10, sannan Suratul Talaq ta sauka a bayanta, wannan ya nuna cewa hukuncin da ya zo a cikin Suratul Talaq shine hukuncin da ya kamata a yi aiki da shi. Da haka wannan ayar kamar ta khassase wancan hukuncin ne. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. An yi wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, shi yana ganin cewa a'a, za ta yi idda ne da iddar da tafi kowace tsawo cikin biyu. Za ta yi idda ne bi ab'adil ajalaini, da mafi nisan ajali guda biyu. In har cikin ya fi nisa, to da shi za ta yi idda. In kuma wata 4 da kwana 10 suka fi tsawo, to da su za ta yi idda. Ya ce saboda ta haɗa tsakanin ayoyin guda biyu. Don haka idan har mijinta ya mutu sai ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, to ba ta fita daga idda ba sai ta ƙarasa wata 4 da kwana 10, domin shine abadul ajalai ne. Idan kuma ya zama wata 4 da kwana 10 sun cika ba ta haihu ba, to ba za ta fita daga cikin idda ba sai ta haihu. Wanda shine abin da Abdullahi dan Abbas aka ruwaito daga gare shi, duk da magana mafi inganci shi kansa ya dawo daga wannan fatawar, daga baya ya dawo tare da fatawar jumhurin malamai. Dalili kuwa shine hadisin Abi Salama. Abi Salama ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, wanda yana daga cikin ɗalibansa amma bai samu ilimi mai yawa daga Abdullahi dan Abbas ba, saboda yana yi masa yana fito na fito da shi, yana kalubalantarsa. Idan Abbas ya fatawa yana saba masa galibi. To shi yasa sai ya riƙe ilimin sa ya ki bashi, sai ya zama cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas shine wanda bai samu ilimi da yawa. Zaka ga ruwayarsa daga Abi Huraira ta fi yawa fiye da ruwayarsa daga Ibn Abbas, ba kamar irin su Mujahid ba da su Qatada da sauransu da suka samu ilimi mai yawa a wajen Ibn Abbas. To shi yake da wannan hadisin, yake cewa ja'a rajulun ila Ibn Abbas, wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Abbas, wa Abu Hurairata jalisun indahu, alhali Abu Huraira yana zaune a majalisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana karatu, Abu Huraira yana zaune yana saurare. Sai wani mutum ya zo ya fatawa, faqala, ya ce aftini fi imra'atin waladat ba'da zawjiha bi 40 layla, ba ni fatawa akan matar da ta haihu bayan rasuwar mijinta da kwana 40, mai hukuncinta? Faqala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa akhirul ajalaini, za ta yi idda ne da mafi nisan ajali guda biyu, ko haihuwa ko wata 4 da kwana 10, wanda ya fi nisa da shi za ta yi idda.
Yace qultu ana, sai shi Abi Salama sai abin da ya saba, yace sai na ce masa wa ulatul ahmal, bai ce komai ba, kawai sai karanta aya, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, sai karanta ayar. Da ya gama ayar sai ya shiru, bai ce komai ba. Sai Abu Huraira, qala Abu Huraira yace ana ma abni akhi, yace ni ina tare da dan dan uwana, yana nufin Abu Salama. Abu Huraira yake cewa ina tare da Abu Salama, fa'intar Abu Salama ita ce fa'inta ta, ma'ana sun saba mawa, sun saba wa Allah da Abbas. To da Ibn Abbas ya ji wannan, fa arsala Ibn Abbas ghulamahu Quraiban ila Ummi Salama, sai ya aika yaransa, wato bawansa, yantaccen bawansa mai suna Quraib, yace ka je wajen Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai masa tambaya. Faqalat, da aka je aka tambaye ta sai ta ce qutila zawju Subai'at al-Aslamiyya wa hiya hubla fawada'at ba'da mautihi bi 40 layla fa khutibat fa ankahaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa an kashe mijin Subai'atul Aslamiyya, an kashe shi a wajen yaƙi, wa hiya hubla, an kashe shi alhali tana da ciki. Tace fa wada'at ba'da mautihi bi 40 layla, sai ta haihu bayan mutuwarsa da kwana 40. Fa khutibat, sai aka zo neman aurenta, wato ta haihu bayan kwana 40 da mutuwarsa, sai aka zo neman aurenta, sai ta zo ta gaya wa manzon Allah, sai manzon Allah ya aurar da ita bayan kwana 40 da me da mutuwar mijinta. Ummu Salama ta ce wa kana Abu Sanabil fi man khatabaha, Abu Sanabil yana cikin wanda suka nemi aurenta, ku je ku tambaye shi za ku samu ƙarin bayani. Kuma hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To da aka zo aka gaya wa Abdullah Abbas wannan, kaga sai ya dawo daga waccan me, ko da ba a bayyana cewa ya dawo ba, tunda ya samu fatawa kuma ga hadisin manzo Allah karara, kaga ba maganan ya ce kuma zai yi jayayya. Shi yasa malamai suka cewa Abdullah Abbas ya dawo daga wannan fatawar. An yi saɓani game da iddar kitabiyya wadda take ba kitabiya ce, mutum ne ya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, idan ya mutu shin za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Wasu suka ce ba za ta yi takaba ba, tun da hadisin da muka karanta annabi yana cewa baya halatta ga mace wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi idda sama da kwana 3 ga wani mutum wanda ba mijinta ba, sai idan mijinta ne. An gane wannan? To aka ce tunda suka ce tunda annabi ya ce wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira kenan banda kitabiya, tunda ita ba ta yi imani da Allah da ranar lahira ba, ba za ta yi wannan idda ta takaba ba. Amma malamai suka ce wannan annabi yana faɗar wannan ne ba wai dan an ce sai wadda ta yi imani shine za ta yi takaba, a ana faɗar wadda ta yi imani da Allah bai kamata a ce ta yi ma wani takaba sama da kwana 3 ba in dai ba mijinta ba. Haka wannan hadisin ba hujja ba ne. Shi yasa malamai Imamu Malik kamar da farko dai Imamu Shafi'i shi da wanda ya ce za a tilasta ta, ko da ta kiya to za a tilasta ta dole sai ta yi masa, sai ta yi idda, sannan kuma sai ta yi masa wannan takaba ta wata 4 da kwana 10, ko da baki tabiya ce. Amma shi Imamu Malik sai aka samu ruwayoyi guda biyu daga gare shi. Shi Imamu Shafi'i a cikin Al'um ya tabbatar da cewa za a tilasta ta ko da ta kiya, zalle za ta yi idda, za ta yi takaba ko da baki tabiya ce. Amma shi Imamu Malik shi aka samu maganganu biyu daga gare shi, kamar yadda Alqadi Abu Muhammad ya faɗa. Yake cewa Imamu Malik, magana Imamu Malik na farko yana cewa za a tilasta ta ta yi idda, ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Maganarsa ta biyu ya ce za ta yi istibra'i, amma istibra'in ta jini 3 ne, za ta yi istibra'i da jini 3. An gane shi wannan dan istibra'i a Malikiya shine jini 3, ba istibra'i da jini guda a Malikiya. Da haka sai suka ce istibra'i za ta yi istibra'i amma kuma wata 3, jini 3 za ta yi. To wannan Imamu Malik yana magana ne akan wadda an kwanta aure da ita, ba kitabiyar da an ɗaura aurenta amma an kwanta aure da ita. Amma wanda ya aure ba kitabiya a wajen Imamu Malik sai ya sake ta ba tare da ya kwanta aure da ita ba, wannan ba za ta yi komai ba, babu komai a kanta a wannan fa'inta ta biyu. Amma a fa'inta ta farko za ta yi idda wata 4 da kwana 10. Za ka shi Imamu Malik an samu manganu biyu daga gare shi. Amma waccan magana ta Imamu Shafi'i ita ce ko da ba kitabiya ce za ta yi idda wata 4 da kwana 10, tun da an ce wai zaruna azwajan, kalmar zauj ba kitabiya ma ai matarka ce in ka aure ta. Haka wannan ayar duka ta kunshe su, da haka su ma za su yi idda ta wata 4 da kwana 10 tare da takaba. Matar da aka sake ta ita ba za ta yi takaba ba, za ta yi idda amma ba za ta yi takaba ba, dan takaba shine rashin ado. Ita wadda aka sake ta so ma ake in dai saki ne wanda ake akwai kome a ciki, To sai ake ta yi ta yin ado saboda mijin ya koma da ita. Ba maganan cewa ta daina yin ado ko kaza, a za ta ci gaba, za ta yi adanta da kyau tunda mijin ya ana son miji ya koma da ita. Haka ita wadda aka saki ba maganan ta yi ta kaba, duk da wasu na cewa za ta yi ta kwana 3 ita ma tun da saki ne, amma dai ba wani dalili mai ƙarfi akan wannan. Ita wadda aka saki ba maganan ta yi takaba, ado ma ake son ta yi, aka san yin takaba, ta ci gaba da yin ado dan abun nan, dan mijinta ya kome da ita idan sakin saki ne wanda yake akwai kome. Shi ma namiji ba a dora masa takaba ba, namiji ba a ce ya takaba ba, saboda shi namiji yana da mata da yawa, yana da mata kusan 4. Idan aka ce ya yi takaba to kaga ta iya wata mace ta sake mutuwa kuma bayan ta farkon ta mutu, kafin ya kare wata ta mutu, to takaba nawa zai yi? In ta ukun ta mutu kaga kuma wata takaba kuma ta haka shi ba zai yi ba. Sannan kuma shi yake fita neman abinci, da aka ce ya zauna a gida ya yi takaba, kaga magana neman abinci kuma babu shi. Shi yasa shi namiji ba dora masa takaba ba. Da haka su wa'annan duka hukuncin su shine wannan abin da muka ambata. A nan za mu fahimci cewa ashe wajibi ne wato mace ta yi wa mijinta takaba, wajibi ne, wajibi ne mace ta yi wa mijinta takaba idan Allah ya masa rasuwa, saboda Allah ta'ala ce ya tarabbasna bi anfusihinna, su zaunar da kawunansu, domin khabar ne bi ma'anar amr, nan labari ne amma ma'anarsa umarni, umarni ake ba su su zauna zaman takaba na wata 4 da kwana 10, idda da kuma takaba. Sannan a wajen wajabcin yin wannan idda da kuma takaba, hukuncin duka ɗaya ne akan babba da ƙarama, babba ce ko kuma yarinya ƙarama ce wadda bata balaga ba, ita ma dai akwai takaba akan ta, za ta yi takaba. Da Allah ta'ala ya ce wai zaruna azwajan, kalmar azwaj ya ƙunshi har da yarinya ƙarama wadda bata balaga ba, ita ma za ta yi me, za ta yi takaba. Sai dai babba za ta tsayi wajen lazimtar dokoki na takaba da Allah ya dora mata, amma ita ƙarama sai dai wato waliyanta, iyayenta kenan, su dora ta akan takaba, su kuma nesantar da ita daga abin da wato ya saba wa takaba. In sun ga za ta yi ado su hana ta, in za ta yi kaza, tun da yarinya ce, har zuwa lokacin da za ta gama idda. Da haka ita yarinya karama sai iyayenta sun taimaka mata wajen yin wannan takaba din, ba za su bari ta yi ado ba, ba za su bari ta yi kaza ba, sai lokacin ta ya cika. Amma idan babba ce ita, tun da baliga ce, tana da hankali, to sai a yi mata bayani ga dokokin kuma ta lizumce su. Sannan a nan za mu fahimci wajabcin wato idda ga matar da mijinta ya mutu ya barta. Wajibi ne ta yi idda, sawa'un mijin ya kwanta aure da ita ko bai kwanta aure da ita ba, saboda faɗin Allah ta'ala azwajan wanda muka ambata. Domin kalmar azzauja, mace za ta zamo zauja bi majarradil aqd, da zaran mijin an ɗaura aure to ta riga ta zama matarsa. Sabanin wadda idan saki ne, idan mutum ya auri mace bai kwanta aure da ita ba, sai ya sake ta kafin ya kwanta aure da ita, ko kuma kafin ya yi halwa da ita, ya keɓanta da ita a cikin ɗaki, su ɗauki mintuna wanda za a iya saduwa da mace a cikin irin waɗannan mintuna. Idan mutum ya auri mace ya shiga ɗaki da ita su su biyu, ba kowa daga shi sai ita, suka ɗauki mintunan da a iya saduwa da mace a cikin wannan mintuna, to shikenan idan ya sake ta dole sai ta yi idda. Amma idan ba a samu wannan ba, ba halwa tsakaninsu, ba su keɓanta ba, ba su kwanta aure ba, to idan ya sake ta ba za ta yi idda ba. Ita kawai yau ma in ta samu miji sai a ɗora mata aure. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. A cikin suratul Ahzab aya ta 49 Allah ya ce ya ku masu imani, idan kuka aure mu'minai sannan kuka sake su kafin ku kwanta aure da su, to ba ku da idda da za ku lissafa musu. Daka ita ba ta da idda in dai saki ne, an ɗaura aure ba a kwanta aure da ita ba, ba a yi bukinta an kawo ta gidanka ba, sai ka rasu, sai ka sake ta, to nan ba za ta yi idda ba. Amma idan rasuwa ce za ta yi mai, za ta yi idda. Sannan ana mun fahimci wajabcin mace ta zauna zaman iddan nan, za ta zauna ba za ta yi wannan adan da abin da ake buƙata ba sai iddanta ya zo ƙarshe, sai lokacin da iddar za ta ƙare, takaban za ta ƙare ne tare da iddar, ta yadda ba za ta bijiro da kanta domin aure ba ko wani abu irin wannan ko ado da sauransu, har lokacin da iddanta zai ƙare. Da ce tarabbasna bi anfusihinna, ta haƙurtar da kawunta, wato su haƙurtar da kawunan su, kar su yi gaugawa har zuwa lokacin da ajalin idda zai cika. Sannan a nan za mu fahimci cewa idan baiwa ce mutum gare shi wanda ya sadaka da ita, kada da baiwa da kake saduwa da ita, ko da ka taɓa haihuwa da ita, idan mutum ya mutu ba za ta yi masa takaba ba, domin ba mata bace, baiwa ba mata bace ba, ko ana ce mata sadaka dan ba a ɗaura aure.
Idan ka mallaki baiwa ta hanyar saya ko mallaka ta hanyar yaƙi ko wani abu, ya halatta ka riƙa saduwa da ita. Da haka ko da ya haihu da ita, in ya rasu baiwa ba za ta yi masa me, ba za ta yi masa takaba ba, tunda ita ba mata bace ba. Sannan a nan za mu fahimci cewa da a ce mutum zai auri mace, sai bayan mutuwarsa, yana mutuwa sai aka gano ma ashe auren nasu ba aure ba ne da ya dace da shari'a, aure ne lalatacce. Bayan ya mutu sai aka gano wannan, ko da ya mutu ko wani abu da ya kama da haka, sai aka gano ai wannan aure nasu ai aure ne lalatacce. Misali, a gano cewa yar uwarsa ce da suka sha nono ɗaya, amma ba su sani ba sun yi zaman aure sai bayan rasuwarsa. Watakila wata tsohuwa ta zo gaisuwar rasuwa sai ta ga matarsa, a wance ce matarsa, eh to ai na ba su nono, ko kuma an ba sun sha nono ɗaya, kaza kaza kaza, ta yi bayani. To a nan ko da an ɗora mata takaba za ta sauke, ba za ta ci gaba da takaba ba. Mun gane wannan? Saboda auren ya zamo lalatacce. A nan wujuduhu kal adam, auren samuwarsa kamar babu ne. Da haka ana gano cewa auren daman aure ne lalataccen aure. To ana gano wannan, ko da mijin ya mutu ne, to mace ba za ta yi masa takaba ba, tunda wannan abin zaman da suka yi ba zaman aure ba ne, kuma an riga an gano wannan, ko wataƙila ba a gano ba sai bayan mutuwarsa. To nan ba za ta yi masa takaba ba. Don haka za ta yi istibra'i kawai, shi kenan ta je ta yi aurenta. A nan za mu fahimci hikimar Ubangiji da ya kaddara yin takaba wata 4 da kwana 10. Akwai gwaninta a nan. Malamai sai ta ƙoƙari su lalabo mai hikima. Allah ta'ala bai bayanin hikimar ba, bai faɗi hikimar da ta sa aka ce mai idda ta yi wata 4 da kwana 10. Ita dai mai jini uku an ce ta yi jini uku, wacce an ce ta yi wata 3, amma ita aka ce wata 4 kuma aka ƙara kwana 10. Amma Allah bai faɗi ga hikimar da ta sa aka ƙayyade wa'innan watannin da kwanakin ba. To wasu malamai suka ce to hikimar shi ne wannan, kuma duka hasashe ne, ko ya dace ko ya zama kuskure ne. Wasu malamai suka ce hikimar shi ne saboda yaro galibi yakan yi motsa a cikin cikin mahaifiyarsa bayan wata 4, to sai aka ƙara kwana 10, ko da dai asuhin mutuwar mijin ya sa yaron ya ƙi motsawa, an ƙara kwana 10, wanda dai cikin wata 4 nan da kwana 10 jaririn zai iya motsawa don ta san cewa tana da ciki. Wasu malamai sun faɗi haka. Amma idan aka tsaya aka lura aka zurfafa tunani akan wannan fahimta da suka yi, ko kuma wannan hikimar da suka ɗora ayar akai, suka ce wannan shine hikimar, za a ga akwai rauni wajen wannan fahimtar. Wannan ta'alil ɗin da suka sa yana da rauni. Dalili kuwa, domin matar da mijinta zai rasu, ta iwa ya rasu ya barta ba tare da ya kwanta aure da ita ba, kuma aka ce ta yi wata 4 da kwana 10, kuma bai kwanta aure da ita ba. Kaga nan ba maganan ciki, tunda ko kwanciyar aure ba ai ba, kaga ba maganan ciki a nan. Amma duk da haka kuma aka ce ta yi wata 4 da kwana 10. Sannan kuma in har wa'annan wata 4 da kwana 10 da aka ce ta yi dan a gano cewa ba ta da ciki ne, ai ana iya gane cewa ba ta da ciki da adadin da bai kai haka tsawo ba. Jini ɗaya kawai in ta yi ana gane cewa ba ta da ciki, jini ɗaya kawai. Kenan wannan ba zai zamo shi ne hikimar ba. Shi yasa malamai irin su Usaimin, kamar yadda ya kawo a cikin tafsirinsa, yake cewa shi abin da yake gani shine zai zamo hikima. Yace saboda wancan abin da ya faru a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya ana kulle mace a cikin ɗaki sai ta yi wata, sai ta yi shekara guda ba wanka ba wanki, sai dai kawai a bata abincin nan kar ta mutu. Idan ta ƙare wannan shekarar, za a ɗauko ɓera ko wani tsuntsu a bata, a ce ta goga shi a jikin al'aurarta. Tana gogawa ta sake shi zai mutu saboda tsananin wari, zai mutu wannan ƙwaron. Sannan a ɗauko mata kashin raƙumi a ce ta yi jifa da shi. Idan ta yi jifa da wannan kashin raƙumin, zai zama kamar ma'anansa abin da take nufi, za ta ce abin da take nufi da wannan: kullu ma marra alayya fa huwa ahwanu min rami hadhihi al-ba'ira. Duk abin da ya gudana a kaina na wannan wahalar da na yi na tsawon shekara guda akan mutuwar mijina, wahalar da na sha ɗin nan bata kai jifar da na yi da wannan kashin raƙumin ba. Ma'ana bata ɗauki abin bakin komai ba, bata ji cewa an takura ta ba saboda darajar mijinta da matsayinsa a gare ta. Sai a ɗauko mata kashin raƙumi a ce ta yi jifa da shi. In ta jefar da shi, shikenan ta fita ta kaba. Musulunci ya zo sai ya yi niyyar ya fitar da su daga wannan zaluncin. To sai aka ƙayyade takabar da wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wata 4 shine sulusin shekara. Wata 4 shine mai sulusin shekara, 1/3 na shekara. Shekara tana da wata nawa? Wata 12. Nawa ne 1/3n 12? Wata 4. Sannan da sulusin wata, wata yana da kwana 30. Nawa ne sulusin kwana 30? Kwana 10. Ya ce sai aka mayar da shekara, wato aka ba ta sulusin shekara.
Sulusun watanni shine wata 4, da kuma sulusun kwanaki wanda shine kwana 10, wato na wata guda. Aka bata sulusun wata da kuma ainihin sulusun shekara, kamar da Allah ta'ala ce, kamar da manzo Allah ce wasulusu kathir, sulusi yana da yawa. To wannan sai aka gina ta akan sulusi, kamar da in kai wasiya in ta wuce abin nan sai a dawo da ita mai sulusi, ba a san ta wuce sulusi. Yace to wannan shine abin da ya hango, watakila ya zanto shine hikima. Yace in ya dace to daga Allah ne, in kuma kuskure ne to daga gare shi ne. Yace amma mun san cewa wanda yana daga cikin irin ibadodin da Allah bai bayyana hikimar su ba, irin su sai mu ce in hikimar bata bayyana a gare mu ba, sai mu ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, Allah shine ya san abin da yake nufi da wannan. Wasu malamai suka ce kuma ta iya yiwa ya zama hikimar ita ce saboda shi mutum idan yana raye, idan ya saki mace yana raye, sai aka ce ta yi idda da jini 3. To idan ta yi ƙarya cewa ta gama jini 3, mijinta zai iya cewa bai yarda ba sai ya tabbatar, tunda haƙƙinsa ne, zai iya cewa bai yarda ba, musamman in ta faɗi adadin kwanakin da ake shakka akan cewa shin za ta iya yin jini 3 a wa'annan kwanakin, miji zai iya tsayawa ya ce bai yarda ba. Amma idan har mutuwa ne mijin yayi, kaga haƙƙinsa, tunda haƙƙinsa ne, tunda baya nan, kaga za ta iya zuwa ta yi ƙarya ta ce ta gama idda, in dai da jini za ta yi aiki, tunda abu ne ba wanda ya sani sai ita, ba wanda ya san ta yi jinin sai ita. Zaka za ta iya zuwa ta yi ƙarya ta ce ta gama ta kaba, ta yi jini 3 ko ta yi jini kaza, kuma ba wanda zai iya cewa ƙarya ne, mai haƙƙin baya raye, balantana bibi haƙƙinsa. To da Allah ya fahimci haka, ya san yanzu mai haƙƙin baya raye, yanzu haƙƙinsa ne kawai ya rage, shi Allah nashi haƙƙin ne ya rage. To sai ya ƙayyade shi da kwanaki da ba za a iya samun maguɗi ba, dan in ya bata jini to za ta iya maguɗi, ta ce ta yi jini 3 alhali ba ta yi ba. Sai Allah ya bata adadin kwanaki wanda shi ba a lissafinsa da jini, ana lissafinsa ne da wai da kwanaki. Kenan dole wata 4 da kwana 10 za ta yi, wannan haƙƙi ne na Allah, wanda kuma koda ta zo ta ce ta gama takaba, za a yi lissafi daga ranar mutuwar mijinta zuwa lokacin da ta faɗa in ta gama takaba, in ba ta gama ba. Wasu malamai suka ce wannan shine hikima. Da haka ayar tana daga cikin ayoyin da ba a faɗi hikimar da yasa aka ƙayyade iddar mai takaba da wata 4 da kwana 10 ba. Duk abin da malamai suke faɗa wannan ijtihadi ne, ko ya zama ya dace ko ya zama kuskure. Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum, kuma waɗanda suke ake karɓar ransu daga cikinku, wa yazaruna azwajan, su bar matan aure, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, to su zaunar da kawunan su, su haƙurtar da kawunan su tsawon wata 4 da kwana 10 na idda tare da takaba. Sai ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka isa ajalansu. Wannan damiri yana komawa zuwa ga su matan da aka mutu aka bar su. Yace fa iza balagna, su matan da aka mutu aka bar su, idan sun kai ƙarshen ajalinsu na iddarsu, aka ce ajalahunna ai muddatul idda, iza balagna muddatal idda, idan sun isa ga muddar da aka ɗiban musu na idda, wanda shine wata 4 da kwana 10, in kuma ciki ne lokacin da suka haife cikinsu, domin aka ce ajalin abu, ajalu kulli shay'in ghayatuhu, ajalin komai shine matukarsa, ƙarshensa shine ajalin kowane abu. Kenan idan suka kai gayar ƙarshen iddarsu wadda aka ɗiba musu, in mai watanni ce wata 4 da kwana 10, in mai ciki ce ta haifi abin da yake cikin cikinta, to idan suka kai wannan iddar, fa idza balagna ajalahunna, to fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, a cikin abin da suka aikata wato a cikin rayukansu, bil ma'ruf, wanda ya dace da shari'a, ya dace da urfi. Anan ana fuskantar waliyan matan ne da wannan maganar. Aka ce fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, ma'ana ku waliyan matar ba laifi a kanku, ku barta ta yi abin da ta ga dama bayan ta kare idda, matuƙar bai saba wa shari'a ba. Kenan a nan sai mu fahimci cewa da a ce mace za ta buƙaci ta yi wani abu da ya saba wa shari'a a yayin da take cikin idda ko lokacin da ta kare idda, za ta yi yunkurin ta yi wani abu da ya saba wa shari'a, to ya zama dole ga waliyinta ya hana ta. Ya zama dole ga waliyinta ya hana ta. Da ce babu laifi a kan ku cikin abin da za su aikata ga kawunansu, amma bil ma'ruf, amma in ya saba wa ma'ruf to ya zama dole ya hana ta. Kenan idan iddanta ya cika, ku waliyanta babu laifi a kan ku, ku ba ta dama ta aikata abin da take so wanda ta yi ra'ayi a cikin ranta, ko aure ko abin da ya kama da haka, amma bil ma'ruf, ya zama abin da za ta yi ɗin nan ya dace da shari'a. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda a lokacin jahiliya suna kyamar mace ta yi aure Bayan ta gama takaba da sauri, ko da ta yi shekara ɗin nan, duk kwakwar da ta ci na iddar nan da ta yi na shekara guda a cikin ɗaki, to idan kuma da fitowarta ta yi aure sai ya zama abin zargi. Kaji wance wai tana gama takaba kuma har ta yi aure, to sai a yi ta caccakarta ana zarginta ko da ko ta gama. Wanda kuma zaka ga a yau ma ana samun irin wannan, ko wannan jahiliyar tana nan tana ta dawowa. Mace idan ta gama wata 4 da kwana 10 ko ta gama idda, tana yin aure da sauri, sai kaga an fara cece kuci, ana zarginta, wai tana gama idda ta yi aure, kamar ma bata damu da mutuwar mijin nata ba. Dama watakila Allah Allah take ta mutu. Wata mata iya cewa ita watakila ma ita ce ta kashe shi, sai zargi ya biyo baya. To kaga wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne. Wato akwai waɗanda ma za ka ga saboda tsoron wannan zargin sai mace ta zauna ta ƙi yin aure har abada. Muna da su mata da yawa suna nan wanda mazajensu sun mutu, yarinya ya shekara 30, shekara 32, shekara 33, amma saboda tsoron zargi ta ƙi aure, kuma haka za ta mutu tana nan ta rasa yadda za ta yi da ranta saboda gudun kar ta yi aure a zarge ta. Wata 'ya'yanta ne za su hana ta auren, 'ya'yanta wai babansu ya mutu, suna kishi da babansu, da haka ba za su bari mahaifiyarsu ta yi aure ba. Wanda kuma idan ta je ta kasa haƙuri ta ɓaro musu aiki, kuma su dawo suna zarginta, alhali kuma su suka cuce ta, suka hana ta yi aure. Idan ta kasa haƙuri, tunda ita ma ya mace ce tana da sha'awa, kuma Allah ne ya halicce ta da wannan sha'awar, idan ta kasa daurewa ta je ta ɓaro muku aiki, ta je ta yi ciki ko aka kama ta da wani, kuma sai ya zama ku ne za a ban zai zane muku abin kunya. Da haka babban kuskure ne idan baban mutum ya rasu ‘ya'yan su haɗe kai su hana ta aure. Wannan kuskure ne babba da ‘ya'ya suke yi, kuma sun cutar da ita, kuma alhakinta sai Allah ya ɗiba mata a ranar gobe kiyama. Wallahi sai kun biya ta haƙƙinta. Kai matarka ko bulaguro ta yi sati ɗaya haukacewa kake, kai ta kiranta kina ina. Matsalar nan da kake ji ita ma tana jin irinta, tunda ita ma 'yar adam ce. Shi bai kamata a tauye mata haƙƙinta ba, wannan zalunci ne. Wata kuma dangin mijin ne, dangin mijin ne za su sa ta gaba su ce eh, dan me za ta yi aure, a yi ta zarginta, dangin mijin a yi ta caccakarta. To dan jin tsoron wannan sai ta ƙi yin aure. To wannan ba daidai ba ne. Wasu wai kishi ake suke da ɗan uwansu ko babansu, suna ganin bai kamata ba tunda matar babansu ce bayan ya rasu ta je ta auri wani mijin. Manzan Allah ne kaɗai aka keɓance shi da wannan hukuncin. Manzan Allah ne kaɗai yake da matsayin idan ya mutu to haramun ne a auri matansa. Shi ne aka keɓance shi da wannan hukunci. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi azima. Allah ta'ala yake cewa baya kasancewa a gare ku, baya halatta a gare ku an tu'zu rasulullah, ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi, baya halatta gare ku ku auri matansa bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ce inna dhalikum kana inda Allahi azima, yin hakan a wajen Allah babban abu ne. Haka manzon Allah ne kadai yake haramun in ya mutu ba za a auri matarsa ba, domin matar mutum za ta zauna tare da shi a cikin aljanna, ko mace za ta zauna tare da mijinta na ƙarshe ne a cikin aljanna. Shi ne ƙauli raji, mijin ƙarshe da ta rayu da shi shi ne abokin zamanta a cikin aljanna. To idan manzo Allah ya rasu wani ya aure ta, kenan yanzu an mata bakin cikin zama da manzo Allah a cikin aljanna. Ina ba ta fahimta, don ba za ta zauna da annabi ba, za ta zauna da mijin ƙarshe, kaga ba za ta samu zama da annabi ba a cikin aljanna. Wannan abu na farko kenan. Kaga shi ko manzo Allah ba wani da ya fi shi alkhairi, balantana a ce ga wani wanda ya fi manzo Allah alkhairi, kenan za ta samu wannan moriyar zama da shi din a cikin aljanna. Amma idan ni ne ko kai ne, kaga mai yiwa mijin da zai aure ta daga baya ya fi ka alkhairi, mai yiwa ya fi ka alkhairi, kamar yadda Ummu Salama da Abu Salama ya rasu manzo Allah ya aure ta, manzo Allah ya fi Abu Salama alkhairi. Yadda Abu Salama ya ce kar ta yi aure bayan mutuwarsa, aka da ya mata bakin cikin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin aljanna. Amma duk wani wanda ba manzon Allah ba, to kuskure ne a ce wai dan ya mutu ya bar mace ba za ta yi aure ba. Mu in ka samu wajen mu shehunan ɗariƙa, idan suka mutu matansu ba sa yin aure. Ko da ya shekara 7 ce ya aura ko 9, in dai ya mutu to haka za ta rayu har abada ba za ta yi aure ba. Shehunan ɗariƙa wanda kuma ya saba wa shari'a. Wannan doka ce da take banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kaɗai aka keɓanta da wannan hukuncin. Amma ba wani shehi ko wani malami ko wani dan matsayinsa kawai a ce idan ya rasu ba za a auri matarsa ba. Sahabban manzo Allah sun fi kowa daraja, amma idan suka rasu ana auren matansu. Da haka ashe ba wani wanda zai zo ya wannan dokar, ba daidai ba ne. Da haka a nan kuma za mu fahimci cewa wato ita idda idan ta ƙare, idan iddar mace ta zo ƙarshe, to ya halatta gare ta Ta aikata duk abin da ta ga dama in dai ya dace da shari'a. Ya halatta ta yi ado, ya halatta ta fita daga gida, ta je watakila ta gitta inda za a ganta a san ta kare ta kaba don a zo neman aurenta ko wani abu irin wannan. Allah ta'ala ce fa idza balagna ajaluhunna fala fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum. Idan suka kai ƙarshen iddar su, to babu laifi a kanku. Kai waliyi, ba laifi a kanka idan ta yi ado ta fita ko ta yi wasu abubuwa wanda da an hana ta a lokacin da take cikin takaba. A nan kuma za mu fahimci cewa ashe su waliyan mace su ne wato nauyinta ya hau kansu, su ne abin tambaya a ranar gobe kiyama, mas'uliyarta yana kansu. Su za su lura da abubuwan da take yi a cikin idda da lokacin fitar ta idda. In ta yi abin da ya saba wa shari'a, to dole su taka mata burki. To anan ana ishara zuwa ga cewa ashe maza su ne suke zama waliyan mata. Shi yasa aka ce fala junaha alaikum, aka zo da damiri na mai na maza, jam'in maza. Babu laifi a kan ku, ku waliyanta maza. Ashe maza su ne suke wa mace walici, ba wai ainihin yan uwanta mata ba. Sai zama su ne abin tambaya a kanta idan sun yi sakaci da abubuwan da ta gudanar a lokacin iddata da kuma lokacin da iddanta ya zo ƙarshe. Kenan mafhumin wannan sai mu fahimci cewa da a ce mace za ta fita daga ƙarƙashin shari'a a yayin da ta ƙare idda, ko ta gayyato masu kiɗa ko masu waƙa a zo gida a yi wani abu a bararraje, a ce za a yi mata kitso, ana yi mata kitson fita ta kaba ko fita idda, a ce za a yi kiɗa ko wani abu irin wannan da suke yi na al'ada da ya saba wa shari'a, to ya zama dole ga waliyin su ya hana wannan. In za ta fita da fita wadda ba ta wato wadda ba ta shari'a ba, za ta fita da tsiraici da wani dan mayafi, ta caɓa kwalliya tsagal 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 da yar jaka za ta fita, to kai waliyin ta idan ka gani ka tare ta, ka ce nauyinki a kai na yake. Allah ta'ala ya ce fala junaha alaikum, ni aka dora ma wannan, babu laifi a kaina in kin yi abin da bai saba wa shari'a ba. Mafhumul mukhalafa, ashe in kin yi abin da ya saba wa shari'a akwai laifi a kaina, da haka ba zan bari ki wannan ba. Da haka sai ya hana ta ta fita da wato sutura, tana ganin ita bazawara ce, bari ta fita irin fitar da za a ganta a yi sha'awarta. To in dai har suturan ya saba wa shari'a, to dole ne ga waliyin ta ya hana ta wannan, dole ne ya hana ta gaba da wannan. Sannan anan za mu fahimci cewa ana lura da urfi, ana lura da urfi a cikin al'amurra. Allah ta'ala ya ce bil ma'ruf, al-urfu mu'tabarun idza lam yukhalif ash-shart. Shi urfi abin lura ne in bai saba wa shari'a ba, amma idan ya saba wa shari'a ba a lura da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Idan suka kai ƙarshen ajalin iddarsu, to babu laifi akan ku, ku waliyansu, game da abin da suka aikata a kawunansu, a rayukansu, bil ma'ruf, in ya dace da shari'a, ya dace da urfi. Allah ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Shi kuma Allah khabirun ne, masani ne game da abin da kuke aikatawa, ai alimun bi bawatinil umur. Allah masani ne game da abubuwa na ɓoye, domin kalmar khabir wato akhassu min al-alim, tafi alim zama wato akhas, domin kalmar khabir shine masanin abin da yake ɓoye, amma al-alim shine masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Da haka kalmar alim tafi zama, khabir tafi zama keɓantacciya akan kalmar al-alim. A nan akwai tabbatar wa Allah wato sifa ta ilimi, akwai tabbatar da ilimin Allah game da abin da yake zahiri da abin da yake mai da abin da yake ɓoye. Allah ta'ala ce wallahu bima ta'maluna khabir. Al-khabiru huwa al-alimu bi bawatinil umur. Khabir shine wanda ya san abubuwan da suke ɓoye, amma alim shine wanda ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. To idan an ce Allah ya san abin da yake ɓoye, to min babu aula ya san abin da yake bayyane. A cikin ayar kuma, a cikin wannan jumla ta ƙarshe, akwai tsoratarwa game da sabawa hukuncin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, kamar yana cewa ku ji tsoron saba mun, domin ni masani ne game da abin da kuke aikatawa a ɓoye, balantana na bayyane. Kamar Allah ta'ala yana cewa don haka ku tsaya a inda shari'a ta tsayar da ku, ku tsaya akan dokokin shari'a, dokokin idda, dokokin takaba. Akwai wanda kawai zaka ga ya hana wa yarsa takaba idan mijinta ya mutu ba tare da ya kwanta da ita ba. Mun sa samun irin wannan kaɗin a ƙauyukanmu. Miji ya aure yarinya, ya je neman kuɗi, kafin a ɗaura aure, kafin a zo ta tare, sai ya mutu. Sai ubanta ya ce ba za ta yi takaba ba, kuma a yi a yi da shi ya ce ba za ta yi ba. Akwai wanda mijin sakinta ne ya yi, tana cikin idda, ta yi jini biyu, sauranta jini guda, sai ya mutu. Kaga za ta dawo ta yi takaba tunda ba ta ƙare iddar saki ba. Sannan uban ya hana, ya ce a tafau, sun haƙura, ba su son gadon, kuma kawai iddar ta jini guda ya zai za ta yi, Za ta ƙarasa iddata ne kawai ta je ta yi aure. Kuma haka ake, saboda me? Yanzu mutane sun kasance ba wanda ya isa ya sa su. In ka ce ai abin ga hukuma ba aiki ake yi ba irin wannan, a tilasta mutum ya bi dokar shari'a. Idan mutum ya ce ba zai ba, sai a ƙyale shi. To kaga wannan babban kuskure ne. To Allah ta'ala yake tsoratar da mu, ku sani Allah masani ne. Abin da kika yi a ɓoye Allah ya sani, balantana wanda kai a bayyane kowa ya sani. Ashe bin dokokin Allah shine abin da zai baku sa'ada ta duniya ya kuma girmama ladan ku a lahira. Amma idan mutum ya wuce dokar Allah wajen yin aiki da wa'annan dokoki da Allah ya faɗa a cikin wa'annan ayoyi, to Allah zai masa uquba yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A ranar da dukiya ko 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya zo wa Allah da lafiyar zuciya. Da haka da wannan za mu fahimci cewa wannan ayar mai daraja ta yi wa mutane bayani na mafi falalar hanyoyi da za su bi su samu rayuwa mai daraja, hanya mafi kyau da za su bi domin su samu rayuwa wadda take cike da daraja. Aka shiryar da mace wadda mijinta ya mutu zuwa ga abin da za ta yi ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye karamarta, ta kiyaye mutuncin mijinta da kuma wato ainihin al'ummarta. Allah ta'ala a taƙaice a tarjamar ayar yake cewa wa idza tallaqtu wallazina yatawaffawna minkum, kuma waɗanda ake karɓar ransu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma su bar matan aure, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, to su zauna ga kawunansu, ma'ana su zauna su haƙurtar da kawunansu tsawon wata 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai ƙarshen ajalinsu, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku ku waliyansu, fi ma fa'alna fi anfusihinna, game da abin da suka aikata a kawunansu, bil ma'ruf, in ya dace da shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir, shi kuma Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ce:
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah ta'ala ya ce: wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani akan abin da ya shafi iddar wadda mijinta ya mutu, a nan sai aka biyo baya da bayani akan wato abubuwa da wato mata masu idda wadda suke cikin idda kafin su fita za su tsayu su kiyaye. Aka musu bayani game da abin da za su tsayu da shi na ladubba, ladubban da za su kiyaye musu mutuncin kansu, da kuma ladubba da za su kiyaye wato mutuncin al'umma, da kuma kulawa da abubuwan da za su motsa mashair da awatif, duk abin da zai janyo zuciya ta motsa, ka ji ba daɗi, sai aka kiyaye wannan. Domin za a yi magana akan abin da ya shafi neman auren mace, mutum ya fito ya nemi auren mace ko kuma ya yi mata maganan aure a lokacin da take cikin idda. Idan mutum mace tana cikin idda, mijinta ya mutu, kawai sai aka ga wani yana binta yana mata maganan aure, to wannan zai tada hankalin wato dangin mijin. Miji kawai da mutuwa har ka fara bibiyar ta, wannan zai sa a samu matsala, zai sa wato atifar mutane ta motsa, damuwar mutane ta motsa, wato ka ɗora ganin cewa dama wannan makiyinku ne, ko dama can farko yana bibiyar ta, ko na bi irin wannan. To shi yasa sai aka hana wannan. A yayin da mace take idda, to sai aka sanya doka, ba za ka yi mata maganan aure ba. To dokar ce a nan shari'a za ta yi magana. Ya haramta ka yi mata maganan aure, amma akwai abin da ya halatta ka yi mata, wanda shine abin da ake cewa jirwaye. To a nan Allah ta'ala yake cewa: wala junaha alaikum, babu laifi a kanku, ai la ithma alaikum, babu laifi, ba zunubi a kanku. Nan ana magana ne da wa? Ana magana ne da dukkanin al'umma.
Ana magana da dukkanin mutane, domin dukkan wani khitab idan ya zo a Ƙur'ani da lafazi na jam'i, to wannan hukuncinsa ya shafi mutane gaba ɗaya, sai wanda siyaƙi ya khassase ko wata ƙarina ta khassase. To wannan shi sai a ce ba wato hukuncin ba am ba ne. Amma da aka ce wato da Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku, ana nufin ku mazaje baki ɗaya. Fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, nan fi ma ai fil ladhi arradtum bihi min khitba, wannan wato wannan ma din mausuliya ce. Babu laifi a kanku game da abin da kuka yi jirwaye da shi min khitbatin nisa, na neman auren mata. Wato at-ta'rid da aka ce fi ma arradtum bihi, lafazin at-ta'rid a larabci shi da an ya'ti al-insanu bi kalamin la yusarrihu fihi bi muradihi. Mutum da ya zo da wata magana, ya bujiro da wata magana amma bai fito sarari ya bayyana bukatarsa ba, wanda shi ake kira me? Shi ake kira at-ta'rid. Wato mutum ya yi magana akan abu, mutum ya zo da wata magana, a cikin maganar bai fito sarari ya nuna meye muradinsa ba, amma lakinnahu muqaribun, sai dai ya kusa ya bayyana muradinsa amma bai bayyana ba. To wannan shi ake cewa at-ta'rid. Misali, mace da mijinta ya rasu, tana cikin halin idda, tana cikin halin takaba, to za ka iya ce mata inni fi misliki la raghibun, ni ina son mace irinki, mana ina son mace mai kama da ki, ina son doguwar mace wallahi, ita kuma doguwa ce, ko ina son gajeren mace, billahi lazi ina bala'in son mace gajera, ko kuma ina son mace fara, ko ina son mace baka, ko ina son mace mai kiba, ko ina son mace siririya, la ina bala'in son mace siririya. Kaga ya faɗi sifarta amma bai ce yana son ta ba. Kenan tana ji za ta fahimci cewa wannan yana ciki. To wannan babu laifi akan wannan. Ko kuma ya ce mata innaki imra'atun yarghabu fiki rijalu, wallahi ke mace ce kin kowa san kowa kin wanda ya rasa, ke mace ce san kowa kin wanda ya rasa. Yana tana jin wannan ta san cewa wannan ma yana ciki. Ko ya ce mata idan qadatil iddatu fa akhbirini, idan idda ki ta kare to ki bani labari, idan kika gama idda to ki sanar da ni. Kaga bai ce zai aure ta, in kika kare idda to da Allah ki sanar da ni, kafin ki sanar da kowa ki riga sanar da ni. To kaga ita ma nan ya sa mata wani abu na tunanin cewa lalle wannan yana buƙatar aurenta, ko wani abu da ya kama da haka da mutum zai faɗa wanda malamai suke ta faɗa a cikin tafsiransu. To wannan babu laifi. Da haka mutum zai iya ɗaukar asalib daga magabata. Manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya zo auren Ummu Salama, lokacin da ya zo auren Ummu Salama radiyallahu anha, to sai yake ce mata laqad alimti anni rasulullahi wa khiratuhu, ke ka sani ni manzon Allah ne kuma ni ne zababban Allah, wa mawdi'i fi qaumi, kin san matsayina a cikin mutane na. Sai zama wannan magana da ya mata neman aure ne amma bai fito fili ya bayani ba, duk da wannan bayan ta kare ta kaba ne ya mata wannan magana, ba wai tana cikin ta kaba ba. To amma bai fito fili ya ce mata me zan aure ki ba, amma sai ya nuna mata matsayinsa a wajen Allah da matsayinsa a wajen mutane. Mun gane wannan? To kaga wannan shi ma yana daga cikin abin da mutum zai iya amfani da shi ga mace, ya nuna mata matsayinta, kin san matsayina, kin yi kaza, amma bai ce yana son ta ba. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wanda ake kira Abu Ja'far, shi da Muhammad bin Ali nafsu Zakiya, yana cewa kamar yadda littafin Al-Kashshaf ya faɗa a cikin littafinsa Imam Zamakhshari daga Abdullahi bin Suleiman, yana cewa halarsa yar uwar mahaifiyarsa ana kiranta Sakina bintu Hanzala, lokacin da mijinta ya rasu sai shi Muhammad bin Ali wato Abu Ja'far kenan, sai ya zo gurinta sai yake ce mata qad alimti qarabati min rasulillah, kin san kusanci na da manzon Allah, wa qarabati min jaddi Ali bin Abi Talib, kun san kuma kusanci na game da kakana Ali bin Abi Talib, wa mawdi'i fil arab, kin san matsayina a cikin larabawa, wa qidami fil islam, kuma kin san wato gabata ta game da addinin musulunci. Yana karewa sai ta ce masa ghafara Allahu laka ya Aba Ja'far, Allah ya yafe maka ya Aba Ja'far, atakhtubuni fi iddati wa anta yu'khadhu anka, in zaka nemi aure na a cikin idda alhali kai muke karɓar ilimi daga wajenka. Fa qala sai ya ce aw fa'altu, yanzu na nemi aurenki, na ce zan aure ki. Ya ce inna ma akhbartuki bi qarabati min rasulillah, kadai na gaya miki kusanci na da manzon Allah, wa mawdi'i na gaya miki matsayina.
Da haka kaga bai fito sarari ya ce yana santa ba. To wannan duka mutum zai iya yi a matsayin jirwaye da kamar wanka. Sauran bayani za su zo insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.